Idan kana so ka gane yadda printer LaserJet ko kuma in ce DeskJet take aiki, to ka zo daidai bidiyon da ya kamata ka tsaya. What's up, curious guys? Kusan kowane printer yana da main colors guda huɗu ne wanda aka fi sani da CMYK, wato cyan, magenta, yellow da kuma key, wanda aka fi sani shi da black kenan. Sannan kuma idan ka kalli bidiyo na na baya na inkjet, za ka gane wayannan kaloli. Ta hanyar amfani da cyan, magenta da kuma yellow, za ka iya gyara duk wani irin launin da kake so ka gyara. Amma gyara asalin baƙi yana wahala, wanda hakan ne ya saka aka ƙara kalo na huɗu ɗin wanda aka fi sanin shi da key, ko kuma a ce mishi black kenan. Aka ɗauki wani hoto guda ɗaya, sannan aka raba shi wa wayannan launuka guda huɗu ɗin, aka yi zooming nashi, za ku iya ganin yadda kowanne daga cikin wayannan launi ɗin ya yi amfani wajen gyara overall hoto ɗin. Ma'ana, hoton da kake gani dukkan shi ɗin, to akwai manyan kaloli guda huɗu ne da suka yi amfani wajen gyara wancan hoton ɗin, sai ya fita irin launin da ake so ya fita. Wannan printer da kuke gani yana amfani da hanyoyi da dama ne wajen printing na abu. Sannan kuma saboda saurinsa, ba kwa ma gane yana undergoing several process kafin ma ya iya printing na photo. To wayannan process, kuma ce matakan da wannan printer yake bi wajen printing na abin da kake so ya yi printing, ya fara ya da wannan babban drum ɗin. Gashi nan ɗaya daga cikin yadda cartridge yake a zahirance kenan. Sannan kuma wannan babban drum ɗin shi ake kiran shi da suna OPC drum, ko kuma in ce organic photo conductor. Bayan shi kuma akwai wasu drum drum a gefe, akwai irin su charging roller, akwai irin su apply roller, akwai irin su sponge roller da dai sauransu. Duka zan muku bayani a cikin wannan bidiyo. Farko abun da yake faruwa shine charging roller yana apply na negative charge ne a gabaki ɗaya jikin wannan OPC drum ɗin. Sannan sai laser, wanda wannan laser ɗin yana da abun da za a yi printing, sai ya dinga mai da inda ake so wato ainihin ink ya taɓa, wannan negative ɗin ya dinga mai da shi wato ainihin positive. Ma'ana, duk wannan charge negative ɗin da wannan charging roller ya saka a jikin wannan OPC drum ɗin, duk inda aka mai da shi positive positive, to shine inda ake so ink ya fita a wannan wurin kenan. Bayan ya mai da duk inda ake so ink ya fita ya koma positive charge daga negative charge inda wancan charging roller ya bawa OPC drum ɗin. Abun da yake faruwa shine wannan positively charge ɗin suna attracting na wannan toner ɗin. Menene toner? Wannan toka, ko kuma in ce wannan gari garin colour da ka saka a jikin printing ka ɗin, shi ake kira toner. Kowane kwalli ɗaya na wancan garin shine toner. Sannan kuma ga wanda ba san garin ba, laushin garin ya kai kusan laushin madara ba, amma a haka kowane kwalli ɗaya na wancan shine ake kiran shi da suna toner. Sannan kuma kowane wato charge guda ɗaya zai attract na wannan toner kwalli ɗayan ne. Kamar yadda kuke gani, bayan wayannan positive charge sun gama attracting na wannan toner ɗin, shine kuma inda ake sponge roller ya zo. Shi sponge roller ɗin yana goge duk wasu tononin da ba a yi amfani da shi ba. Zan ce tononi ne ko mene, toners ɗin da ba a yi amfani da shi ba, ko kuma toners ɗin da babu wani positive charge ɗin da ya attract nasu, zai goge a cikin wancan wato ainihin roller ne, sannan kuma ya dinga ƙara replacing nasu da wasu sababbin tononi. Na gaba kuma shine transfer roller. Shi wannan transfer roller ɗin yana kasan wannan paper da ake so a yi printing na abu a kai ne. Sannan kuma shi ma gabaki ɗayan shi yana da negative charge. To kar ku manta cewa duk inda yanzu akwai toner kuma positive charge ne ya ja wancan toner. Ma'ana, negative charge kuma da positive charge za su yi attract na juna ne, kamar yadda law of magnetism ya nuna a bidiyo na na moto. To haka yana nufin kenan zai attracting na wayannan toners ɗin su hau kan wannan paper ɗin ta hanyar amfani da negative charge nashi, sannan kuma da yake yana kasan wannan paper ne. Hakan zai saka duk wayannan toner da suka mammannu a jikin wannan OPC drum ɗin, ta hanyar positive charge ne attracting nasu, to wannan kuma negative charge ne zai saukar da su zuwa kan wannan paper. Wanda kuma daga nan sai wannan final process ɗin, ko kuma in ce mataki na ƙarshe. Abu na ƙarshe ne shine akwai wani roller mai zafi wanda yake amfani da temperature da kuma pressure. In aka ce pressure, matsa shi yake yi akan takardar, da kuma temperature shine zafi da yake bashi wajen manna wannan toner ɗin ya zauna akan wannan paper na har abada. Hakan ne zai saka kafin ka ankara sai dai ga paper ka ya fito printed kamar haka. Sannan kuma da yake kowane toner guda ɗaya yana representing na launi, ko kuma in ce color guda ɗaya ne kawai, tunda akwai toner cyan, akwai toner magenta, akwai toner yellow, sannan akwai toner black. Dan ba ku manta ba, hoton da na gaya muku da aka raba shi zuwa kayan launuka guda huɗu, sannan kuma ya nuna kowane launi ga inda zai saka wajen ba da overall hoto ɗin, ma'ana wajen cika ta hoton ya zama cikakken hoto mai kyau, mai launi mai kyau. To haka kowane toner ma zai yi aiki. Kowane toner zai saka nashi kalan launin ne a inda ake son launin can. Ma'ana dai idan cyan ya sa nashi, sai magenta ya sa nashi, sai yellow ya sa nashi, sannan sai black zai sa nashi. Wanda idan aka zo aka matse su gaba ɗaya kan faifan, sai a samu hoto mai kyau. Na san cewa ko wanda ba curious guy ba ya gane wannan bidiyon. To kar ka manta ka je YouTube channel nawa a The Curious Booster, sannan ka mun subscribe. Bar wasa.